To Allah ya yi mana ni'imomi masu yawa, kuma ga ni'imar aljanna, ga ni'imar yardan Allah, ga ni'imar lada da za a samu, ga ni'imar kyakkyawan lissafi, ga ni'imar sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh. Ni'imomi ba za ka yi lissafa su ba, la tu'addu wa la tuhsa, ba za ka iya riga su ba. Ni'imomi suna nan da yawa. Allah ya sa mun dace. Ya ce Allah maɗaukaki ya yi wa bayansa ni'imomi masu girma. Wa min a'zami hadhihi ni'am, daga cikin ni'imomi, daga cikin mafi girman waɗannan ni'imomi da Allah ya yi mana, ni'matul walad salih, ni'ima ta ɗa na gari. Ku duba da kyau, ɗa ba ka ce ni'iman ‘'ya'ya ba, ba ce ni'iman haihuwa kawai ba, a'a, na gari. Ka haifi mutum na gari, ka haifi mace ta gari, ɗiya ta gari, ɗa na gari, wannan shine ni'ima. Amma mujarradin haihuwa ni'ima ce? A'a, ba lalle ba ne. To amma idan ka haifi ɗa na gari, to wannan ni'ima ce. Allah ya azurta mu. Saboda haka fa huwa amalun salih liwalidayhi fi hayatihima wa ba'da mamatihima. Ɗa na gari aiki ne na gari shi karan kansa. Innahu, dan annabi mu annabi Nuh alaihi salam, innahu amalun ghairu salih. Kaga an ce aiki ne ba na gari ba, aw innahu amila ghairu salih. Saboda haka a nan fa huwa amalun, ɗa na gari aiki ne na iyayensa. Haihuwa aiki ne na iyaye guda biyu. Saboda haka amalun salih, aiki na gari, liwalidaihi, ga iyayensa, ga iyayensa guda biyu. Kenan sun yi aiki na gari, sun samu natija ta gari a rayuwarsu da kuma bayan mutuwarsu. A lokacin da suke raye, in an ce ga ɗanku salihin bawa, kuna jin daɗi. Ayyuka na alheri, kuna ta jin labarin ayyukan alheri da 'ya'yanku suke gabatarwa, suna kaddamarwa ga al'umma, da kuma kuna jin labarin sharrace-sharrace da 'ya'yanku suna tarewa daga al'umma da addini, za ku ji daɗi. Bayan mutuwanku kuma alherinsu zai kai gare su, zai kai gare ku, saboda salahan iyayenku, 'ya'yanku zai shafe ku a baya. Ko da kun mutu, abin zai bi ku a can. Ya ce kama akhbara bi dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min hadith Abi Huraira, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari daga hadisin Sayyidina Abi Huraira. Hadisin Sayyidina Abi Huraira ya tabbatar, ya wayar da kanmu akan haka. Shi wannan hadisi, hadisi na mashhur kuma hadisi na sahih. Yace idza mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Idan dan adam ya mutu, ya koma ga mahaliccinsa, aikinsa na gari da wanda ba na gari ba duk sun yanke. Inqata'a amaluhu gaba ɗaya. Ta amma amal na ibnu adam kashi biyu: yana da al'amalul mubashir, yana da kuma al'amalu ghairil mubashir. Al'amalul mubashir wato shine aikin da yake gabatarwa da gangan jikin shi. Kana gabatar da sallah, kana gabatar da azumi, kana gabatar da zama a cikin darasi irin wannan. Duk wanda ya mutu a cikinmu, to idan lokacin magriba da isha ya kai, to za a rubuta masa cewa da shi ake yi. Duk wanda ya mutu, idan ka ɗauka da gaske, wato ta fuskar istimrariya, in kana yi na ta fuskar ci gaba, sai uzuri mai ƙarfi zai hana ka. Amma mai wargi, wannan baya ciki, za a rubuta masa abin da ya yi ne kawai. To kaga duk wannan zai yanke. Ghairil mubashir, daga ciki kaman aiki na gari da 'ya'yanka suke gabatarwa. Kaga ba aikinka mubasharatan ba, amma aikinka ne ya haifar da wannan aikin, saboda haka za a baka lada akai. Shine ce aikinsa sun yanke illa min thalas, banda abubuwa guda uku. Na farko sadaka jariya, ko na biyu fa, ha, menene? Ilmun yuntafa'u bi, ko kun ga muhimmancin ilimi ko? To waɗannan guda biyu ba su ne muhallin maganar mu ba, su ba sa daga cikin mawdi'ud dalala da muke buƙata nan. Wa zakara minha, sai malam ya tsallake su, ya ce ya ambaci daga cikin guda uku, aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ya bar ɗa na gari da yake maka addu'a, ko jika ko ɗa ko menene daga ainihin jininka, ɗa na gari yana maka addu'a.
Ya Allah, ka gafarta wa baba wani, ya Allah, ka gafarta wa kaka wani, ya Allah, ka gafarta wa wani, ya Allah. Yana sadakoki, ya shagaltu da kai, shi yana nan yana tunanin damuwanka ta can. Saboda haka wannan ya nuna muhimmancin alwalad as-salih. ولذلك كان اهتمام الأنبياء والصالحين بالذرية كثيرا. Shi yasa ya kasance himmantuwan annabawa da kulawansu da damuwansu da salihan bayi waɗanda suka biyo baya irin su Luqman alaihi rahmatullahi. Waɗannan guda biyu, nau'o'i guda biyu, annabawa da salihan bayi, himmantuwansu da zuri'a yana da girman gaske. Suna himmantuwa da zuri'a sosai. Kaga Annabi Lut da 'ya'yansa, Annabi Nuh da 'ya'yansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka karanta sirarsa da 'ya'yansa, kuma ka ci gaba da zaka ga bayanai da yawa na salihan bayi kamar Luqman da kuma ainihin sauran bayin Allah na gari. Ta kaga anan ya nuna ashe kenan ba wai a haihu kawai fa shi kenan ba. A'a, idan ka haihu ka zama mai gadi, ka zama malami, ka zama mai wa'azi, ka zama mai tsoratarwa, mai gargaɗi, ka zama mai tausayi, ka zama mai juriya, siffofi masu yawa da su za ka yi nasara kan abin da ka haifa. Ko iya 'ya'yanka kawai ka samu ka shiryar da su, ka taimake mu, mu al'umma ka taimake mu. Saboda idan baka shiryar da su ba, suna iya cutar da mu. Saboda haka yanzu ka taimake mu, ta gefenka ba mu samu suka ba, ta gefenka ba mu samu sharri ba. Waɗanda ake amfani da su wajen kashe mutane 'ya'yan wasu ne, amma saboda me suna kashe mutane, wasu ba sa kashe mutane? Saboda su ba su samu tarbiyya ba, shi yasa suna iya kashe mutane. Yace lima ya tarattabu alaihim min alkhair alazim, abin da yasa annabawa da salihan bayi suka himmatu da zuri'a, saboda abin da yake ginuwa akan haka na alheri mai girma. Idan aka yi tarbiyya, alheri bayan alheri, nurun ala nur, ka ba da tarbiyya, tarbiyya sai ta haifar da ayyukan alheri da yawa. Wannan shine dalili da yasa annaba suna himmantuwa da ainihin zuri'a sosai. Yace wa qad ahmala hadha al-amra kathirun min an-nas, wa khasatan fi hadha az-zaman ma'a kathrati al-mulhiyat wash-shawaghil wal-fitan wa jahl al-kathir minhum al-huda an-nabawiy al-mu'ayyan fi tarbiyati al-awlad. Malan yace wa qad ahmala hadha al-amra kathirun min an-nas, yace wannan al'amari da yawa daga cikin mutane sun yi watsi da shi, da yawa daga cikin mutane sun yi watsi da wannan al'amari. Wannan fari ne koya, ku canza shi, canza wannan wuta. Yawa. Wa qad ahmala hadha al-amra kathirun min an-nas, da yawa daga cikin mutane sun yi watsi da wannan al'amari. Maganar tarbiyya ba su damu ba. In ka kalli rayuwar mu sai ga mutum ya haifu bai damu ya karanta da 'ya'yansa ba, bai damu ya koya musu sana'a ba, bai san ina suke zuwa ba, bai san abokansu ba. Idan suka je suna zance suna neman aure, bai san da wa suke zance ba, gidan waye ne, mecece yarinya, me mamanta, me babanta, duk wannan baya damun su. Yaro idan ya zo da kuɗi, halal ne haram ne, za a karɓi kuɗi a sa masa albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Amma ba a bincike akan cewa daga ina ka samu. Wanda duk rashin tarbiyya, sun karanta Qur'ani ba su karanta ba, ba ruwansu. A sa su wannan makaranta a cire su, a je wannan makaranta a cire su, a hau a je can a cire su. Wanda shine gama garanci da rashin tarbiyya daga gefenmu. Shi yasa wancan littafin mun ji yadda iyaye suka taimaka wajen gurbatar da kayansu da kansu. Saboda haka ba wai in yaro ya lalace shi kenan shi ya lalace ba, kai ma kana da hannu ciki. Mafi yawan mu iyaye, duk da cewa ana samun mutane na gari Allah zai jarrabe su, kamar Annabi Nuhu Allah ya jarrabe shi, ba za a ce yayi sakaci ba, ya iya ƙoƙarin sa, amma qadarullahi ne, wa kana amrullahi qadaran maqdura. To amma galibi muna da hannu ciki, musamman iyaye mata. Kai kana ƙoƙari, su kuma suna rusa ma ƙoƙari. To kaga duk wannan abu ne wanda yake mutane sun yi watsi da wannan tarbiyyar. Malam yace wa qad ahmala hadha al-amra, wannan al'amari na tarbiyya, kasirun minan nas, da yawa daga cikin mutane sun yi watsi da wannan abu, ba su kula ba. Yace wa khasatan fi hadha zaman, musamman a wannan zamani, Wannan zamani da muke ciki fitinannen zamani ne. Siyasa tana lalata mutane, ƙwayoyi suna lalata mutane, kuɗi yana lalata ‘'ya'yan mutane, ƙwallo tana lalata su, wasanni iri-iri. Sai a ƙulla wasa tsakanin wannan gari da wannan gari su buga, ƙasa ɗaya amma tsakanin wannan state da wannan state, da wannan gari da wannan gari, wa haka za. Kaga duk wayannan hanyoyi ne na ɓata tarbiyya. Haka kuma a wannan zamani idan ka haifu ba mai sa maka hannu ya taimake ka a kansu, alhali da ba haka bane. Idan ɗanka shiryayye ne ba wanda ya damu da shi, idan kuma lalatacce ne sai ka ji ana suka, ana gulma, ana zagi, ana ishara, ana ce kaza kaza, ba wai za a taimaka maka ba. Wani ma yana farin ciki da haka. Saboda haka waye cancanta ya tsaya ya kula? Kai ya ci, kai ka cancanta ka tsaya ka kula da kayanka, amma kai ma ka tabbatar ka samu seti. Shi yasa ko kaɗan a daina ƙiyayya da sunna, a daina ƙiyayya da ilimi, a daina zuhudu cikin ilimi. Abin da zai jara mu ya jara 'ya'yanmu shine hanya ta Allah, hanya ta ilimi, ba hanya ta wani abu daban ba. Duk abin da zaka nema ƙarshe zaka ƙare a wulaƙance in ba hanya ta ibada da ilimi ba. Yace musamman a wannan zamani da ƙwayoyi sun yawa, matsaloli na rayuwa sun yawa, abubuwa da suke halakar da mutane sun yawa. Ma'a kasratil mulhiyat, malam yake tare da abubuwa masu shagaltarwa. Al mulhiyat shine abin da zai shagaltar da kai, shi yasa yayi mata atafi da washawaghil, abubuwa da suke shagaltar da mutum. Alhaqum at-takasur, alhaqum kaga min al-ilha, shagaltuwa, zuciyanka da hankalinka su karkata wajen abin da yake bashi da kima. Ka bar addini, ka bar neman ilimi, ka bar neman abinci, ka shagaltu da wani abu mara kima. Kuma abubuwa da suke shagaltarwa suna nan da yawa, ga kafafun watsa.